Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, muna jaddada muku gaisuwa kuma muna muku barka da haɗuwanmu a Gaskiya TV, inda muke zuwa cikin wannan shiri mai albarka, shirin Larabci a Sawwaƙe, inda muke zuwa muna karantar da junanmu littafin da ake yi ma suna Al'arabiyyatu Bayna Yadayk, aljuz'ul awwal, aljuz'ul awwal. To mun shayo karatu a cikin wannan littafi har mun zo mun kai alwahdatu rabi'a, wato unit 4, karatu na huɗu kenan, inda muke cikin tattaunawa game da batun abin da ya shafi alhayatul yawmiyya, rayuwar yau da kullun. To muna tare da ainihin wasu tadribat wanda ke biye da wannan karatun. Ciki za mu ci gaba da karatun yau. Allah sa muna albarka. To shi ku bibiye mu. Bismillahir rahmanir rahim. Usratu Ahmad la tanamu ba'da as-salati yawm al-'utla. Usratu Ahmad la tanamu ba'da as-salati yawm al-'utla. طه يكنس غرفة الجلوس. طه يكنس غرفة الجلوس. وفاطمة تكنس غرفة النوم. وفاطمة تكنس غرفة النوم. وأحمد يغسل الملابس. وأحمد يغسل الملابس. ولطيفة تكوي الملابس. والجدة تغسل الأطباق. والجد يقرأ القرآن. طيب, wanga wani ya ce muna wai iqra'il faqrata al-atiya, ka karanta wanga faqra, this wanga paragraph da ke zuwan ga. Mu gane ya ba mu wani paragraph ne, yankin magana haka yake ba mu. To shi zai muna tambayoyi akai. Shi za mu sake karantawa. Usratu Ahmad la tanam. Usratu Ahmad la tanam. Bari ma mu rubuta shi a sabbura domin mu samu ganin abin na rubutun ya fito ga wanda ba su da littafi su samu bibiyan mu. Allah sa mu dace. Usratu Ahmad la tanam. Da yake karatu ne mai abin nan, Allah sa mu dace, ku bibiye mu. Bismillahir rahmanir rahim. Usra بعد الصلاة وفاطمة تكنس غرفة النوم. وأحمد يغسل الملابس. وفاطمة تكوي، ولطيفة تكوي الملابس.
والجدة تغسل الأطباق. تغسل الأطباق. والجد يقرأ القرآن. ما شاء الله. أسرة أحمد لا تنام بعد الصلاة يوم العطلة. لا تنام بعد الصلاة يوم العطلة. طه يكنس غرفة الجلوس. طيب، وفاطمة تكنس غرفة النوم. طيب، وأحمد يغسل الملابس، ولطيفة تكوي الملابس، والجدة تغسل الأطباق، والجد يقرأ القرآن. فهمتم؟ Karatunmu kenan. والجد يقرأ القرآن karatunmu kenan. أسرة أحمد لا تنام بعد الصلاة يوم العطلة. Yace dangin Ahmad, dangin gidan Ahmad ba sa bacci bayan sallar asuba yawm al-utla, a ranar holiday, ranar holiday, ran da ba zuwa, ba sa bacci bayan sallar asubahi. Taha yaknusu ghurfatal julus. Taha yana wanki, yana share ɗakin zama, living room. Wa Fatimatu taknusu ghurfatal annawm. Fatima kuma tana share ɗakin bacci, ɗakin kwana. Wa Ahmadu yaghsilu malabis. Ahmad kuma yana wanke kaya, yana wanke tufafi, rigunan sawa. Wa Latifatu takwi malabis, ita kuma tana gugan kayan. Wal jaddatu taghsilu al-atbaq, kakan ta mace tana wanke ainihin plate cin abinci. Wal jaddu yaqra'u al-Qur'ana, kaka namijin kuma yana karatun Alqur'ani mai girma. To kaga abin da aka ce mu karanta kenan, sai mu ba da jawabin amsoshin da aka, zan ba da jawabin tambayoyin da aka kawo a ƙarƙashin sa. Muna fahimta tambayoyin da aka kawo a ƙarƙashin sa. Abin da ya ce muna da farko shine as-su'alul awwal. As-su'alul awwal, tambaya ta farko: madha taf'alu al-jadda? Madha taf'alu al-jadda? Me kaka macen take yi? Me kaka macen take yi? Madha taf'alu Latifa? Me Latifa ke yi? Madha yaf'alu Ahmad? Me Ahmad ke yi? Madha yaf'alu Taha? Me Taha ke yi? Madha taf'alu Fatima? Fatima kuma me take yi? Madha yaf'alu al-jadd? Me kaka namijin shi kuma yake yi? To kun ga wannan karatun assignment kenan da muke nemar. In Allah ya yarda, ku rubuto mana jawabi yadda muka saba. Ku rubuto mana jawabi, sai ku ɗauki hoto ku turo ta hanyar WhatsApp kan wannan layi namu. Sa'an nan ku ƙara da irin passport picture da abin da duk wanda zai yi, ka ƙara da passport picture ka, sai mu nuna ka a kan television, mu ce ga wani mai suna kaza, ga aikin da ka yi. In ya so mu zo mu yi abin nan, mu zo mu yi marking ɗin duka kan television yadda muka saba. Ai muna fahimta wannan. Don Allah ku rubuta wannan, ku ba da jawabin yadda ya kamata. Kuma na farko kenan, akwai na biyu yana zuwa, akwai na biyu yana zuwa. Wannan shine assignment ɗinmu na farko. Akwai assignment ɗinmu na biyu, shi ma yana zuwa. Amma gabanin wannan assignment na biyu ya zo, zai zo ɓangare na biyu na wannan program. Bayan mun fito hutu rabin lokaci, za mu dawo ne mu zo mu yi wannan assignment na biyu. To amma gabanin wannan, ga abin da nake so mu gane a cikin Larabci. Wani abu ne kaɗan muke so mu gane a wurin kidaya. Muna da nambobi na kidaya, muna da nambobi na jeri. Mun gane ko? Muna nambobi na kidaya. In zaka kidaya abu, kana ɗaya, biyu, uku, huɗu. Muna fahimta? Muna da wahid, ithnan, thalatha, arba'a, khamsa, sitta, sab'a, thamaniya, tis'a, 10. Mu gane? Wahid, اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. Mu tsaya nan, mun gane ko? Guda 10 kenan. Wannan nambobi kenan na ainihin kidaya: ɗaya, biyu, uku, huɗu. Mun gane ko? Alhadi ashar. Abin nan, in mun zo kan nambobi na jeri, za ka jeranta abu, baka cewa wahid kuma lokacin shi ka zo kana cewa al'awwal, na farko. Za ka jera abu, wannan ke bi, wannan ke bi, wannan ke bi. Muna fahimta? Sai al'awwal, sai ka ce na farko, baka cewa ɗaya. Muna fahimta? Al'awwal, na farko. Athani, na biyu. Athalith, arrabi', alkhamis, السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر. الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر. Mun gane ko? Wannan in ka duba kan wannan safha, wannan ya ba mu irin wannan al-sil bayna al-adadi wa tartibi, wai ka datar tsakanin lamba da kuma jerin shi, jerin wannan lamba ɗin nan. Shi yasa kana da al-awwal, ar-rabi', gashi ya ba mu nan ar-rabi', al-awwal, al-thalith, al-khamis, الثاني، الرابع، الأول، الثالث، الخامس، الثاني. Wannan nambobi kenan a wurin jeri, in zaka jeranta ababa ka rinka faɗa. Allah sa mu dace. Shi sa wannan shi kuma wata fa'ida ne na daban wanda muka ɗauke ta a cikin wannan karatun tun da muka soma a wihda, a waga wihda arrabi'a. Shi sa ka gane irin wannan ababen, in kana neman a ƙara maka nambobin adadin, in Allah da sabon karatu za mu tisa mu ƙara muna insha Allahu ta'ala. Bayan wannan muna da mufradat, akwai kalmomi kuma da muka same su a cikin wannan karatun da muka karanta. Ana son ka yi datarwa tsakaninsu. Ashai almakan, ga abu, ga inda ake samun wannan abu. In an ce alfurn, alfurn wato stove ko abin zazafa abinci ko abin dafa abinci. Alfurn ina ake samun shi a cikin gida? Ya mata ka sani. Alfurn ina ake samun shi? Ana samun shi ne a ina? Fil matbakh, ana samun shi ne a kitchen, ko ba haka ba? Wuri ake samun shi. Sannan sarir, gado, ina ake samun gado? Daga ghurfatun nawm. Arika, kujera, kujeran zama, couch, ina ake samun shi? A ɗakin zama. Mir'ah, madubi. Kitab, kitab ga littafi. Sannan salah, ga sallah. To ina ake samun sallah? Ake abin nan, masallaci. Ina ake samun kitab? Ina ake samun littafi? Makaranta. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka datar tsakaninsu. Sa'an nan bayan wannan malai ce muna adif kalimataini ila kulli majmu'a. Ya baka majmu'a na kalmomi, ya baka majmu'a na kalmomi, shi ya ba da ɗaya, wai kai ka kara biyu a kai. Na farko shi ce athath, kayan ɗaki, kayan gyaran ɗaki, kayan furniture. Shine malam ke cewa mir'ah. Ya faɗi muna ɗaya, ya ce madubi. Sai mai kuma? Kama ka kara wasu kalmomi, ka kara irin kalma irin su arika, ka kara irin kalma su sarir. Muna fahimta? Ka kara kalma irin su sajjada, wato woolen carpet wanda mutum zai yake shimfidawa. Muna, amma biyu kawai ake so ka kara. Sa'an nan bayan wannan a'dad tartibiyya, ga kidaya nambobi na jeri. Muna da al-awwal, athani, athalith. Sa'an nan muna da af'al, fi'iloli, ga yadhhabu, yadhhabu. Kai ka kara ka ce yusalli, yusalli. Sa'annan bayan wannan kuma ka ce yaqra'u, ko yaknusu. Duka wannan kai ka kara fi'ili, yana tambayan ka verbs wanda muka karanta. Muna ganewa? Ga a'dad, amma gabanin mu ji a'dad da sauran abin da ya saura, ku bari mu samu hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu zo mu ci gaba da wannan karatu, mu ba da assignment mu na biyu. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku jira mu.
سأرجع حالا. سأرجع حالا.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
مرحبا بعودتك. مرحبا بعودتك.
Barkanmu da dawowa hutun a takaitaccen lokaci. Allah saka muku da alkhairi da kuka saura kuna bibiyan mu. To ina jin muna karanto muku wasu kalmomi kalmomi da muka bi kansu a cikin karatun da muke ciki na alwihda arrabi'a. Kuma muna karanto muku inda malam ya bamu wani exercise wanda a yanzu muke yin wannan exercise ɗin nan, yake ce mana adif kalimataini ila kulli majmu'a. Ya baka group na kalmomi, she baka misali ɗaya, she ce wai kai ka kara biyu biyu kai. To wannan karin biyu biyun nan shi ni da kai muke yin nan. A mun kai inda kalma ta zo muna a'dad, kidayan abin nan nambobi. Yace sab'a, ya ce bakwai. Me zaka ce? Thamaniya ko athamin ko athamina? La, ka ce thamaniya, takwas, tis'a, tara. Ka gane ko? Kaga ce thamina ko tasi'a, na takwas ko na tara. Wannan mun gaya maka nan ba ne na jeri, ana jeranta ababa. Mun fahimci? Tayyib. Sa'an nan ghuraf, ghuraf ɗakuna, ɗakunan da ake samu cikin gida ko cikin flat. In an je wannan ɗakunan nan, cikin ɗakunan da ake samu cikin gida akwai me? Akwai kara, hammam. Malam ya baka misali, ya ce hammam, kara kenan, kusfa, wurin shiga a yi ba hayi ko a yi fisari. Mu gane ko? Hammam. Bayan wannan muna da wani kalma kuma, muna da ghurfatun naum, bedroom, ghurfatun naum, ɗakin kwana. Sa'annan muna da ghurfatul julus, ghurfatul julus. Wani kuma ya iya kara matbakh. Muna da matbakh, madafa, matbakh. Cikin ɗakunan da ake samu cikin ɗaki akwai ɗaki wanda yake madafa ne, haka ne? Tayyib. Muna da amakin, amakin wurare, wurare ne ko ina ba, yanzu ba cikin gida ba, wurare. Sai malai ba mu misali da masjid. Muna da masjid, masallaci. Wani kalmomi za mu kara? Kana iya kara matar, matar, airport, matar, airport. Kana iya kara me? Masjid, ga matar, kana kara komai, ka kara maktaba, maktaba, library kenan, maktaba, library, inda ake zuwa karatu littattafai, za a je littattafai, kana zuwa reading. Mu gane ko? Kana iya kara me? Musalla. Kana iya kara me? Mal'ab, wato wurin wasa kamar stadium, wurin ya sune shi, wurin buga ball da sauran sports. Ai muna fahimta. Wannan duka sunansu amakin, wurare, amakin, wurare, places, amakin, places, makan, place. Muna fahimta? Tayyib. Istifham, ga abin da muka karanta a jiya ko wancan sati ya zo. Istifham, malam ya bamu tambayoyi. Istifham, tambaya. Malam ya ce hal, shin ka yi kaza ko kaza, shin, hal. Tayyib, me za mu kara? Mun yi karatun shi wancan sati. Kana iya kara mata, kana iya kara me? Limadha, kana ka kara madha, kana ka kara kam, kana ka kara aina. Wanga ababen da na faɗa duka kana zaɓin kowane biyu ciki ka ƙara nan ga kayi abin da ake so, kayi abin da malam yake so. A gurguje, malam kuma ya bamu da alamata khata ala al-kalimati al-ghariba. Ya bamu wasu group of words, kuma ya bamu wasu majmu'a na kalmomi. Wai ka duba kalmar da bai dace da tsarin da yake ciki ba, sai ka fidda shi wannan, ka sa mai alamar abin da kuskure. Muna fahimta? Na farko shi ya fidda tabib, mudarris, muhandis, sitara. Sai ya ce ga tabib likita, mudarris malami mai karantarwa, muhandis injiniya, sitara labule ko patesha. Muna fahimta? To wanzu wanne ne kalma gariba ciki? Wacce ce ba ta dacewa da wannan majmu'a? Tabbas ita ce sitara, don sauran duka sunan mutane ne, aikin mutane ne, amma sitara sunan wani abu daban ne, ba aikin mutum ba. Yaghsilu, yanamu, yakwi, sahifa. Yana wankewa, yana bacci, yana guga, sahifa jarida. To kaga wanga yana kaza, yana kaza, yana kaza, fi'iloli kenan. They are verbs, kuma present continuous verbs, ko ba haka nan ba? To amma sahifan na is a noun, shi yasa noun ya zama odd a wannan wuri. You pick the odd one out, you mark the odd one wrong, shi ka sa abin nan alama na kuskure. Shi yasa sahifa ita ce ba ta dacewa da nan. Al-awwal, الرابع, واحد, الثالث. Wanne ne ba ta dacewa? Shine wahid tabbas. Sa'a, masjid, madrasa, musalla. Sa'atun, masjidun, madrasatun, musalla. Ga agogo, masallaci, makaranta, wurin sallah. To wanne ne bai dacewa? Sa'a ita ce ba ta dacewa, domin sauran nan duka sunan naki ne na wurare, amma sa'a ba sunan wuri ba ne, sunan abu ne, sunan agogo. Sai sa ka fidda sa'a kama kanta wrong. Matbakh, hammam, amal, ghurfa. Madafa, kara ko kusfa, amal aiki, ghurfa. To kaga amal ba ta dacewa, aiki, don sauran duka ɗakuna ne da ake samu a gida, a flat. Hafila, furn, thallaja, sakhan. Hafila, furn, thallaja, sakhan. Mun fidda hafila na ga hafila bus kenan, shuttle da ke kai almajirai makaranta. Amma furn stove, thallaja fridge, sakhan heater, wanga baba duka ana samu su kitchen. Yasa su sun dace, hafila ne ba ta dacewa. Na ƙarshe a wannan babi, ghurfa, athath, bait, shuqqa. Ghurfa, athath, bait, shuqqa. Ga ɗaki, ghurfa ɗaki, athath kayan gyaran ɗaki kenan, bait shuqqa. Wani ne ba ta dacewa? Ita ce athath, don kayan kenan, wanga su ɗakunan ne da kansu. Allah ya sa mu dace. Ba da ɓata wani lokaci ba, zan so mu koma ga sabura, mu je mu rubuta assignment ɗinmu na biyu gabanin lokaci ya muna halinsa, don ina so mu duka mu samu mu yi wannan assignment ɗin nan ba. Yana da muhimmanci sosai, domin wannan ke nuna muna ko an fahimci karatu ko ba fahimci ba. Allah sa mu dace. Iqra al-faqra thumma ajib. Ga na biyu shi ma wai ka karanta ka ba da jawabi. Yastayqidhu Tahirun inda al-fajr. عند الفجر، عند الفجر، ويتوضأ في البيت. فاصلة، ويتوضأ في البيت ويذهب إلى المسجد، ويذهب إلى المسجد. يصلي طاهر الفجر في المسجد. يصلي طاهر الفجر في المسجد. طاهر يقرأ القرآن، يقرأ القرآن ولا ينام بعد الصلاة.
طاهر يقرأ القرآن ولا ينام بعد الصلاة. يستيقظ طاهر عند الفجر ويتوضأ في البيت ويذهب إلى المسجد. يصلي طاهر الفجر في المسجد. طاهر يقرأ القرآن ولا ينام بعد الصلاة، ولا ينام بعد الصلاة. Wai Tahir yana farkawa a lokacin alfijiri, sai ya yi alwala a gida, ya yi alwala a ina? A gida. Kuma ya je masallaci, ya tafi can masallaci. Yusalli Tahirun alfajr fil masjid. Tahir yana sallan alfijiri a masallacin. Tahirun yaqra'u alquran. Tahir yana karatun alqur'ani. Wala yanamu ba'da salah, baya bacci bayan sallan asubahin, baya bacci, karatun qur'ani yake yi. Ai muna fahimta. Tayyib. Tambayoyin da ya zo ƙarƙashin wannan karatu shine na farko, mata yastayqizu Tahir? Mata yastayqizu Tahir? Yaushe yake farkawa? Aina yadhhab? Aina yadhhab? Ina yake zuwa? Hal yanamu ba'da salah? Hal yanamu ba'da salah? Shin yana bacci ne bayan sallah? Aina yatawadda? Aina yatawadda? Ina yake alwala? Aina yusalli al-fajr? Ina yake sallan alfijiri? Madha yaf'alu ba'da salah? Me yake yi bayan sallan? Me yake yi? To, abin da kuma na so in tuna mana shine muna da ɗan matsala kaɗan da Facebook page mu kan irin wannan program. Yasa zai yiwu na karanto wani abu da muke son ka yi abin nan assignment kai, baka samu ka ji abin ba kuma program ya ƙare, ko kuma baka samu ka kalli maimaici da ake yi gari ya waye ba ranar Lahadi, baka samu ka kalli maimaici ba. In haka ya faru, kana neman wani abu ka ji, ka yi maza maza ka koma kan shafinmu na YouTube. Ka je kan YouTube ka buga Gaskiya TV, zai bayyana maka. Za ka ga wannan video sunan, ka koma ka sake sauraro don ka ga wannan abin da muke buƙata na assignment, sai ka yi ka turo mana. Don Allah jama'a, kuma shi wannan lamarin shafin Facebook ɗin nan, ana nan ana fama yadda za a yi a gyara wannan matsala ya komo ya tsaya. Domin muna yi kan Facebook, muna yi haka, za ga yana zuwa kan Facebook, amma muna gamawa sai ka ga abin ya yanke. Ka je kana neman wannan video din baka gani, kuma ka je kana nema baka gani. To in haka ya faru, ka je ka neme shi kan YouTube, za ka same shi kan YouTube. Ka bibiye mu domin mu ci gaba da karatu yadda ya kamata. Allah ya sa mu dace. A ƙarshen karatunmu nike ɗauko muku batun sil baina juz'ayil jumla. Sil baina juz'ai aljumla, at-tarakibu wan nahwu. Sil baina juz'ai aljumla, ka datar da tsakanin juz'i ɓangare guda biyu na jumla su haɗu su yi ɗaya. Yaghsilu a ɓangare ɗaya, yushahidu, yadhhabu ila, yaknusu, yaqra'u, yusalli, yaskunu, yatawadda. Wannan ɓangare ɗaya kenan, juz'i na abin nan, juz'i ɗaya kenan. Na gefe, aljum'ata fil masjid, fi hayy aljami'a, as-sahifa, al-madrasa, al-ghurfa, al-malabis wal atbaq, al-malabis wal atbaq, at-tilfaz lis-salah, lis-salah, ba as-salah ba, lis-salah, domin sallah. Muna fahimta? Aljum'ata fil masjid, juma'a masallaci, fi hayyil jami'a, unguwan jami'a, as-sahifa jarida, al-madrasa makaranta, al-ghurfa daki, al-malabis wal atbaq kayan sawa, tufafin sawa da ainihin plate na cin abinci, at-tilfaz television, lis-salah domin sallah. To sai ka ɗauko daga nan wannan juzi'i ka haɗa shi da wannan juzi'i domin a samu abin nan kalma, abin ga jumla ta cika. To mun ɗauki yaghsilu, wanne za mu duba cikin juzi'i na biyu mu haɗa yayi daidai? Yaghsilu, baka cewa aljuma'ata fil masjid, ba wanke juma'a.
Baka cewa fi hayyil jami'a. Yaghsilu, sai ka duba ka ce almalabisa wal atbaq, almalabisa wal atbaq. Yaghsilu almalabisa wal atbaq, yana wanke tufafi da plates. Sa'an nan mu zo yushahidu, wannan kowa ya san at-tilfaz. Yushahidu at-tilfaz, yana kallon television, yana kallon television. Yushahidu at-tilfaz, yana kallon television. Bayan wannan yadhhabu ila, yadhhabu ila, yana zuwa ina? Yadhhabu ila al-madrasa, yadhhabu ila al-madrasa. Tamam. Yaknusu, yaknusu, yana share ina? Yaknusu al-ghurfa, yaknusu al-ghurfa. Sa'annan yusalli, yusalli, shi ka ce yusalli aljum'ata fil masjid, yusalli aljum'ata fil masjid, yusalli aljum'ata fil masjid. Sa'annan yaskunu, yaskunu, sai ka ce yaskunu fi hayyil jami'a, yaskunu fi hayyil jami'a, yana zama a unguwan jami'a. Muna fahimta? Sa'an na ƙarshe yatawadda'u lis-salah, yatawadda'u lis-salah, yana alwala domin sallah, yana alwala domin sallah. Allah ya sa mu dace. Ina jin lokaci ya riga ya kai gare mu, lokaci ya kai, za mu tsayar da karatu a nan in Allah ya so ya yadda, sai sabon sati kuma inda za mu jaddada haɗuwa da ku domin mu ci gaba da karatun littafinmu Al'arabiyyatu Baina Yadaik. Har ila yau ina ƙara yi ma manyan mutane da abokanin arziki addu'a, masu kiranmu suna muna gyara cikin abin da muke yi, sannan da masu kiranmu suna ba mu ƙarfin gwiwa, sannan da masu mana addu'a. Wani addu'an ma wani ya kira kai ya maka, wani kuma yana nan yana zaune yana gani yana maka addu'a. Dukkan mutanen ga muna muku godiya, muna muku addu'a, muna muku fatan alheri. Allah saka muku da alheri baki ɗaya. Allah kuma ya bar zumunci tsakanin mu. Kafin mu sake haɗuwa yau muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. I just wanna spread love and peace.
Gaskiya TV, samar da inganci.